A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna ɗauke da bayani akan mafarkin kaga mamaci yana yin sallah. Bayan ya mutu sai kai mafarki da shi gashi yana yin sallah. To shin me hakan yake nufi? To ganin mamaci yana yin sallah a bacci tana nuni a bisa kyakkyawan halin da yake ciki a wajen ubangijinsa. Yana cikin kyakkyawan hali gurin ubangijinsa. Sannan a keɓance idan ka gan shi yana yin sallah asuba, to kai ake wa bishara kan wani al'amari da ya kuɓuce maka wanda da ka fidda buri a kansa, to zai dawo maka. Kamar yadda wato ganin mamaci yana yin sallah yakan yi nuni a bisa kai da kai mafarkin tsiranka daga wani zalunci mai tsanani ko wani haɗari da kake ka kusa ka faɗa, to zaka tsira daga wannan. Kamar yadda ganin mamaci yana yin sallah a bacci, kai ma ana tunatar da kai ne da wato wajibabbu da suke kanka da kuma ibada da kuma tsoron Allah. Kamar yadda sallah tare da mamaci a bacci wanda ka san shi, to yana nuni zaka amfana daga gadansa ko maddi ko ma'anawi. In an ce maddi, wato ko dukiyarsa ko wani abu dai na kadararsa. In an ce ma'anawi, ma'ana dai zaka iya gadan ko wani halinsa ko wata ɗabi'arsa. Shine ba lallai in an ce zaka gaje shi ya zama ko gadon kuɗi ko wani abu da ya bari na tarika ba, a'a, zai iya zama gadon ma'anawi ne, zaka gaji wata ɗabi'arsa daga cikin kyawawan ɗabi'unsa. Sallah tare da mamacin da baka san shi ba kuma wannan yana nuni a bisa akwai wasu munafukai masu riya wanda kai kake bin su, kake yaudaruwa da su. Munafukai ne masu yin riya, kake yaudaruwa, kai baka sani ba, kake yaudaruwa kake bin su. Kamar yadda sallah a bayan limami wanda yake mamaci a bacci, to idan mutumin kirki ne, ka san shi kafin ya rasu mutumin kirki ne, sai kai sallah yana jan ku limanci, to wannan yana nuni cikin wato yana nuni akan alkhairi, wato kai ma mutumin kirki ne, kana bin gwadabensa. Kamar yadda idan mutumin banza ne kai mafarki ya mutu, kuma sai kai mafarki mutumin banza ne kai ka sani, sai kuma kai mafarki yana jan ku sallah, to wannan yana nuni kana bin gwadabansa ne, kai ma kana bin gwadaban mutanen banza, sai ka kai taka tsantsan. Allah masani. To wannan mamaci kenan. To kuma wanda ba mamaci ba fa, in ka gan shi yana yin sallah, to in kai mafarki ka ga wani mutum yana yin sallah a bacci, to yana nuni a bisa yalwar arzikin wannan mutumin, ko kuma yalwar arzikinsa ta matso, kuma wato ƙunci da yake ciki sauƙi ya taho masa. Kamar yadda idan ka ga wani mutum yana yin sallah a bacci wanda baka san shi ba, to kai mamacin, kai wanda kai baccin kai mafarkin, ana tunatar da kai ne da sallah, ana tunatar da kai da shauran ibadu. Kamar yadda in ka ga wani yana yin sallah amma yana kallon ba alƙibla ba, to wannan mai kira ne zuwa fitina ko bid'a, ko kuma yana ɓatar da waninsa. Allah ya kiyaye mu. Wanda ya ga wani yana yin sallah a zaune a bacci, to wannan yana nuni a bisa rashin lafiyarsa ko kuma tsawon ransa, duk zai iya ɗauka. Ana maka bishara ne da cewa wannan zai yi tsawon rai. In kai mafarki wani yana yin sallah a zaune, to ana baka labarin zai yi tsawon rai. Kamar yadda mafarkin mutum yana yin sallah a matsayinsa na limamin mutane, to wannan yana nuni mutumin nan zai samu promotion ne, zai samu promotion a wajen aikinsa, za a masa ƙara masa matsayi, ko kuma in ba ma'aikaci ba ne to lamarinsa zai ɗaukaka. Kamar yadda in ka ga mutum yana yin sallah, ka san shi yana yin sallah, amma kuma a fili baya yin sallah a haƙiƙa, to wannan yana nuni zai tuba, zai dawo daga Ɓarna insha Allah. Kamar yadda in kai mafarki mahaifinka yana sallah, to wannan yana nuni a bisa yayewa da gushewar damuwa ga shi kai mai mafarkin da kuma shi mahaifin naka, idan sallar ta zamo ingantacciya babu kure a cikinta. Kamar yadda in kai mafarki da mahaifiyarka tana sallah a bacci, to ita ma tana nuni a bisa dacewa ga kai ma'abocin mafarkin. Kamar yadda in kai mafarki da shugaban ƙasa ko gwamna yana yin sallah, wannan yana nuni kai zaka tsira daga zaluncin wannan shugaban ƙasan ko gwamnan nan, zaka tsira daga zaluncinsa. Kamar yadda in kai mafarki kana sallah tare da sarki ko kuma yarima, to wannan yana nuni a bisa ɗaukakar sha'anin ga kai mai mafarkin da kuma samun ka amfani babba. Sallah tare da sarki a bacci tana nuni a bisa wasu ayyuka da amfani, mutum zai yi wasu ayyuka wanda amfaninsu zai juyo masa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka a ci gaba dai da haƙuri. Masu kira, kiran ya wuce yadda ake zato. Masu WhatsApp, na ce su yi haƙuri su dinga kira saboda WhatsApp ɗin ya cika. Na gaya muku saƙo ya fi 3,000, wallahi ya haura 3,000. To ban da lokaci gaskiya da zan iya duba saƙo 3,000. Sannan kuma a dinga ƙoƙari masu kira ana kira a lokacin da na sanya ɗin nan, 10 zuwa 12 ko kuma 2 na azahar zuwa 4 ɗin nan. To wannan lokutan su ne aka fi samu na. Shawara in ka same ni to sa'a aka ci. Saboda haka ko da ka kira wannan lokacin ka ji baka same ni ba, to dama gaskiya ba lokacin da aka cika samu na ba ne ba. Na dai ba ku wannan awa 4n su ma kafin shi ma a daɗa rage awa 4n, domin yanzu ma takurawa ake sosai. Dan dai na lura da muhimmancin mafarki ɗin a gurin mutane. Wallahi ban tsammaci haka ba sam sam, ban tsammaci abin ya kai haka ba. Da na buɗe WhatsApp ni na yi tunanin dai ɗan saƙo 10, 5, 8 zuwa ya wuta 20. Ban tsammaci haka ba. Saboda haka shi yasa ma wai na saka WhatsApp, ina ganin abin zai fito. Ashe abin mutane suna da mafarkan, kuma na lura da irin wato taimakawa da fassarar take yi wajen cirewa mutane kokwanto, musamman akan sabgar iyali. Wani ya ce yayi mafarki matan shi tana kaza, ko ita mijinta yana kaza, ko wani ya wata mafarki ko kishiya tana mata kaza ko waye, wanda duk shaiɗanu ne suke sawwala abun dan su haɗa faɗa wani lokacin. Shi yasa za dai mu ci gaba da iya ƙoƙari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu.